Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina nema wanda ya ga wannan bidiyo yayi liking din bidiyon nan, yayi partage. Wannan bidiyo ina address din wannan bidiyon a cikin ƙauyuka. Ina son don Allah don Annabi a tura bidiyo kan na hasu je ƙauye. Wannan yana interest kin mutanen ƙauyuka waɗanda suka tsinci kansu cikin wani ta'addanci. Alhamdulillah, yadda za ku yi idan har Allah ya sa aka ce ga 'yan ta'adda sun shigo, surtout ga wani audio da za a nima ku jiyo ke shi kaɗan har ku ji abin da ya gayi a ko da yake da Faransa ya gayi, zan gaya muku kaɗan daga cikin abubuwan da ya gayi. To insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mesdames et messieurs, les membres du groupe secteur Maïkalgo. Vraiment, je n'ai pas eu le temps d'écrire, mais je vous informe que ici à Loma, la situation est grave. Les terroristes sont arrivés vers 10h30.
To alhamdulillah, a cikin dai wannan bidiyon yana nuna cewa wani gari da ake cema kuma cikin jihar Dosso ne, cikin jihar Dosso ne, departement kin Tsibiri, secteur kin Mai Kalgo. Mai Kalgo tana nan ba ta da nisa da Tambon Buye, kuma ba ta da nisa da Tsibirin ma in ce, sannan kuma ba ta da nisa da Loma da yake faɗi. A cikin garin Loma ce, a cikin garin Loma, secteur kin Mai Kalgo. To Loma, ita ma Loma da kanta ba ta da nisa da Tambon Iyaka, Tambo wanda suka ce ma Tambon Buye. To kun ga wannan abun, idan Allah ya sa kuka tsinci kanku cikin wannan halin, yadda za ku yi, kamar in kuka kire waɗanga lambobin da kuke gani ba ku sami iko ba, to kar ku yi décourager, ku yi ƙoƙari a cikin waɗannan garuruwa. Surtout dai in ɗauki example da wanga na Loma ɗin ga. Yanzu idan kana Loma, kun kiran waɗanga lambobin ba ku samu ba, sai ka yi ƙoƙari ka kira Tsibiri, ko ka kira ya Kore Mai Ruwa, ko kuma ka kira ya can Tambon Buye, tunda can duka ana samu iko, akwai iko can waɗannan ƙasashe. In akwai wanda ka sani, ba iko za ka kira ba, sai ka kira wani wanda ka sani cikin waɗannan garuruwan, haka zuwa Kware Mai Ruwa ma duka. Idan ka samu wani daga cikin waɗannan garuruwan, akwai wanda ka sani ciki, sai ka kira shi ka ce, wani, ga irin halin da muke ciki, mun tsinci kanmu cikin hali kaza yau, to amma muna so ka sheƙa ka je kusan iko, da Allah gaya musu kaji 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 abin da muke ciki. In ya je wurin iko, in ka so kana ba su waya su kwatanta mai, shi da kai ne ya kwatanta musu halin da ake ciki, kaga sun tabbatar kuma sun ji gaskiya ne. Kaga alhamdulillah. Amma ba a cewa da kan kiran limomi ba samu ba, an yi décourager, ko kuma ita ku ana cewa ba an kire su ba ku. A'a, wannan hanya ita ce mai sauƙi, saboda muna kusa ga Najeriya, waɗannan garuruwan duk suna kusa ga Najeriya. Tambo da ka zo Tambo nan cikin garin Tambo biyu na take rabe, côté guda Najeriya, côté guda Niger, ita Tambon Buya. To sannan kaga Mai Kalgo ba ta nisa da wannan garuruwan, zuwa su ka ɗauka har Kararairai, duka waɗanga garuruwan, har Tambo wacce da suka ce ma Tambon Shari, duka waɗanga garuruwa ne da ke cikin iyakar Najeriya. Ka dawo har kasuwar Jela, kun ga muna da kasuwa ne ire-iren su Jela, su Kararairai, duka waɗanda kasu ne na waɗanda ke kusa, su Tambo wacce ne, duka kasu ne na waɗanda ke kusan Najeriya. Kenan alhamdulillah, idan haka ta faru, haka shine za a yi mahita yadda za a sauri sauri a samu a kiran iko su sani, saboda in sun ya ce sun tarbi sashen su, ya ce sun tarbi sashe har garin nasu, har cikin gida ne ya ce an shiga an tarbi sashe. Misalin ƙarfe 10:30 ya ce lokacin récréation, ana sabka récréation na lakwal, lokacin suka shigo. Kenan kun gani abu ne mai matuƙar haɗari wanda ya kamata da an ga irin wannan abin, Allah ya tsare, da an samu ganin irin wannan, to wagga hanya ita ce za ku kire manyan garuruwan da aka san akwai ma'aikata ciki, sai a kire su a faɗa musu su yi sauri su tare wajen iyakar Najeriya, saboda sun shiga Najeriya sun tsere. Wannan ina son yi address kin wannan ga bidiyon ga dukkan mutanen ƙauyuka su saurari wannan bidiyon. Wannan ita ce mahita. Kar a ce dan mun kira lamba ba mu samu ba shikenan, a'a, a yi ƙoƙari a yi yadda ni can ga hakan na za a iya samun mahita. Allah Ubangiji ya tsare, kuma Allah ya tsare. Kuma wallahi muna kira ga dan haka suke farawa, idan suka zo ƙauye sai su kama dibin yan gari ana tura musu kuɗi. Wallahi ku kiyaye amsa kuɗin wayannan mutane, kuma za su fara ka haɗa kai da yan sana'a. Ku kuma yan sana'a, wallahi ku kiyaye, ku nemi halakkin ku. Dan mutum ya zo ya sai kayan ka na jikka ya baka jikka 10, gobe ko da kuwa ka tara mai abin da yake so. Wallahi ku kiyaye wayannan mutane. Ko nawa ya sai kayan ka na jikka 10, in ya sai su miliyan 1, wallahi ku yi ƙoƙari ku gaya mu iko, dan wallahi sai sun zama maku guba. To Allah Ubangiji ya tsare, saboda wallahi da yan kasuwa suka haɗa kai. Allah Ubangiji ya tsare, muna nema ga Allah ya kare mu gare su duk inda suke.
Salamu alaikum. Ku yi sharing, ku yi sharing. Yau 'yan jihata 'yan Tawa sun tashi ga kwana. 'Yan jihata 'yan Tawa sun ka ce in kaya sun kaza kaza a yi duwane wankinsu. In za su hita su ta yi ciwo kaso ne na daji ka kewayen Tawa, sai a amshe musu kaya, a ce kuma sai sun yi duwaye man. Sun ka ce ba su rayu da wannan abu ba. Sun ka ce sun daɗe ana zalunta su. Kana cikin kasa sai ka ce ba ko kake ba kasa kake ciki ba. Wagga zanga-zanga da kuka gani tana wucewa Cikin jihar Tawa ne yau da maraicin ga 11 yau mardi. Zan saka muku bidiyo inda suka magana su da kansu, sai ku ji abin da suke gai. Dan Allah kowa shi yi sharing kin bidiyon nan don kowa ya ji, kowa ya saurara. Abin da ake yi matalaka cikin Niger ya isa, ya isa. A tausaya matalakawa, a tausaya ma yan kasa. Ɗan kasa ya san shi na cikin kasa tai, ɗan kasa shi ji daɗin kasa tai, ba étranger shi ke ba. Mu muna cikin Niger, muna cikin ƙasar waje, duka ɗaya ne. Kana cikin ƙasar ka ana musguna maka, sai ka ce étranger kake. Dan Allah ikon mu, ku tausaya matalakawa. Ku saurari bidiyo zan saka muku gani. Salamu alaikum.
Da Allah mu muna son mutane 'yan kasuwa ku hito ku kama muna bisa ga matsala ga ta tsakaninmu da duwan. Ba a cewa mutum ka sai kaya cikin kasuwar Tawa, ka loda su cikin garin Tawa, ka ce za ka yi taka ciwo kasuwa kilo 30 ko 25, ka biya duwan shi ce ma sai ka raba kaya ka ba shi rabi. Ba gaskiya na ba. Kenan ya kamata ku tausaya muna, larura ga kuɗi ba ana ta mana ɗauki ɗaya daidai. Ku dubi ba Allah ga masu raguna yadda aka yi musu azaba, suna nan suna ta jidali. Mu 'yan kasuwa tun kude ta ga ku dubi jidan da muke ciki ne. Ku diba mu wahala mun karu, wasu maza sun bar gidajensu. Wallahi ba shi ya muna yawa. Kenan ku ta ku dawo mu ƴan uwanku mu samu yancin kanmu. Garin mu na mun zo gidan sarki mun sa shi gaba ga neman muna yanci. Kenan ku hito ku dawo mu ƴan uwanku, bai kamata ba. Ba a ce mutum ka sai kaya cikin Tawa ka loda zuwa kaso daji kuma duwan shi ce ma ya ka ba shi kaya 40 ko 30 ka wuce. Ba gaskiya na ba. Ku hito ku dawo mana da Allah.
Matsi ya yawa, matsi ya yawa, kuma hakan gana suka shi wanda ma annan bisa tarbis ga ta yau shi na ke da matsi sha da matsi ma can a biga tsarnawa shi ke matsa mu mutane in ma ya hau ekip ta hau ba ta ya mutane ba su ta ya saboda matsin da lamba gari suna su abba su wane ne su wane ne su wane sunan su duk an san su.
Yanzu ga shi kun tattaro kun zo gidan gwamna, me kuke so a yi?
To abin da muka so a biɗa mana inci, tunda mu an ce mu takarda mu yi resi, mu yi resi, kuma in ya ɗauko bindiga gare mu, mu ga mu mun kai mu kusa mu 100, mu 100, mu 1000 ko mu kai mu 1000, ko kuma ka ɗauko bindiga gare mu, in mun ka ce mu cikin ka sai a ce ai sanarwa ai tashi hankali cikin ƙasa cikin nitawa. A ka ɗauko bindiga ka iya aruse mu duk ka kashe mutum guda ko biyu da bindiga. Ke mi an ka ɗauko bindiga gare mu? Mu ba mu yarda da ka'idar ka samu ka ce mun baka jaka 100 ko jaka 200 ta mi na mi zan zo kasuwa kilo 30 cikin Tawa, a kilo 30 a tai kasuwa in za ka taya mun gashi a ce haka sai an baka jaka 100 jaka 70, kuma kuɗin ga ba su kai ga inda aka san su kai kuɗin su kai ga inda aka san su kai na.
Propagande ne ake nan gai, ka gane. Ils sont en train d'utiliser kamar
Sule, kai yanzu Sule, tsakanin yanzu ni zan yi ma Ibrahim yare. Ibrahim, salamu alaikum.
Kai, wa alaikum salam.
Ibrahim, yanzu kai Bahaushe ne ko musulmi?
Ban ma san ma an ɗauko ni ba wallahi.
A'a, kai Bahaushe ne ko musulmi?
Ni musulmi ne.
Da kalmar Hausa da kalmar la ilaha illallah wahi maka daraja?
Ban gane ba Habibullah, wanga ke
Ni kalmar la ilaha illallah ta hi min kalmar Hausa, duk kalmar duniya kalmar la ilaha illallah ta hi min daraja. Ni na faɗi Hausa sai kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta hi min. Tambayar kana zani amsa zaka bani ko mu kahirta ka. Mu faɗa min.
A'a, saurara.
Wallahi muna hauda ma kabalasa. Na rantsi da Allah muna hauda ma kabalasa.
Habibu déjà bai amsa tun da yace bai gane ba. Ɗazu ka mi tambaya guda ya amsa, ka mi ta biyu yace bai gane ba.
Wallahi ba wasa Na rantsi da Allah in yarda da abin da faɗi wallahi
da bai gane ba. Idan ka gane abin da yake nufi, ka comprendre, ka gane abin da yake nufi, bai ya amsa maka na biyu.
Ibrahim, Ibrahim gaya min, Ibrahim gaya min, Ibrahim dan Cote d'Ivoire, iya Ibrahim faɗa min da kalmar la ilaha illallah da kalmar ni Bahaushe ne wahi maka.
Kai da Habibullah addini sai a gaban.
A'a, tambayar ka ake, ka bada amsa, kaga matsala.
Ka bada amsa.
Ya rige ya rige.
Ya shiga ƙungiya dan ta'adda ne, ku sauke shi. Ni cikin ta'addanci za a yara su ba kwana.
A bari ya bada report.
Dan ta'adda ne.
Ibrahim, ba mu amsa da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ba Sai Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matsala
kalmar la ilaha illallah ne mu Hausawa.
Okay, bari ka ji.
Da kalmar jikokin tsumburbura ne mu Hausawa. Wahi maka.
Bari ka ji, kalmar la ilaha illallah duka ta wani yare a duniya.
To
ikon Allah. Kai aka ce wahi maka. Kai ikon Allah. Kamar kaga sai sa kai da fund ka ce kai wacce
ta ya rige ya yi ridda, ba ku gane ba. Allah ya yi ridda da
Aka ce muku kalmar la ilaha illallah duka ta
ina alaran mu'min na kusa mai kabala Kai
sa.
A'a, yanzu Ibrahim zan baka misali. Zan baka misali. Zan baka misali. Bari in doki misali da kaina.
Mu kafirta ka zabi, kai ba musulmi na.
Mai zamani, in second, Ibrahim, ka ni da kyau. Ni Gangawi da nake magana. Kalmar la ilaha illa huwa ta la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta yi min yare na na buzanci. Shikenan, kai ma ka ce haka nan.
To yanzu kai Bo haba Yanzu nan bambancin dan na ce duka ta yi wani yare a duniya.
simple. kawai sai simple.
A'a, ka ce kai ta fi
muna kai da kalmar la ilaha illallah da yaran Hausa wai maka.
To
yanzu wannan interview da za mu yi musu.
Bari ka ji, yanzu ina so in gane, ina son da Allah ko ce mini da duka.
Habibu Na sa maka mutum, Habibu ya amsa maka abin da kace, kai ya maka wanda ya ba, kai kuma ya maka wani faron, ya gaya maka abin da
Kai, ku sabke shi, kahuri ne. Ka ƙara zau, ka ƙara uku.
Mai zamani bari.
Mai zamani bata tabbata ba. Kabala sannan bata tabbata bai ware ridda ba.
Ya maimaita kawai, ya maimaita Ya ce ni kalmar la ilaha illallah
wa da kafirta mutum.
Ni Ibrahim kawai, ka ce ni Ibrahim kawai.
Eh, babu amsa za ka yi.
Abinda nika ce muku, Habibullah, ku rubuta ko aji. Kalmar la ilaha illallah ta hai dukkan wani yare a duniya na doron ƙasa.
Ibrahim, ni Habibullahi, ni kalmar la ilaha illallah ta himi yara Hausa yaran banza da ba a mutuwa da shi a lahira. Ni ta himi shi. Kai ka faɗi mujiya. In ka yi sun kwantara ne ka mujiya. Tsakaninka da Allah, da kalmar la ilaha illallah da kalmar yara Hausa yaran banza da zan mutuwa lahira in sai a tambaye ni ma rabbuka ma dinika, larabci, larabcin nan dai na banza wanda muke ɓaci da shi ne za a min tambayoyi insha Allah. Kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce da na yarda da shi. Kai in baka yarda da manzo Allah, baka yarda da yaran shi ba, to sai kai muna bayani, sai mu san da waɗanda muke rayuwa.
Ban ce haka nan ba.
To ka faɗi, ka maimaita.
Abinda nake ce Abinda zan ce maka, Habibullahi, nace maka kalmar la ilaha illallah duka ta wani yare a duniya.
muna bayani. Kai gare ka a'a, ai a Ingilishi duk yahi yare yawa a duniya.
Kai wai kai kowa ja Hausa ko yare.
Da Allah jira, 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 Marishan wanga. Ingilishi yahi duka yare yawa a duniya, amma in dai aka hidda min batun addini, in dai batun yare na za a yi, sai in ce Ingilishi kowa ya yarda yahi yara Hausa yawa, amma Hausa ni ta yi min Ingilishi. Kai kuma da abun da muke son ka tantance muna anan, tsakaninka da Allah, in dai kai ka yarda musulmi ne, tsakaninka da Allah, da kalmar la ilaha illallah da yara Hausa yaran banza na faɗi da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wahi maka.
Haba, ku saurara, ku kamar kuna sa.
Subhanallah, Billahi minash shaitanir rajim.
Allah ba za ka yi magana. Ka gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kun gane, ni na sauke shi, ni na sauke shi. Kun san me yasa? Kun san me yasa? Na rantse da Allah, mutanen nan, wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi, sau uku da na kai.
Na sun rida.
Na rantse da Allah, sun riga da sun sa kansu wani rame ne. Wallahi addu'a ce za mu musu in muna son su, kuma da mu tashi tsaye mu kare matasa.
Garan farar Habibullahi, kana jina?
Bai wanda zo kai ma sama ina neman ka.
Kana jina, garan farar?
Ta ko sama.
Kana jina?
In simple mo ya gare shi.
Wallahi summa tallahi, jiya akwai wani live da suka buɗe, kana jina ko? Bo fara shi na gidan inda Bo fara yake ma wani bawan Allah magana, ɗaya daga cikin su yake cewa wai wane ni na maka sallama a matsayina na musulmi dan uwanka, sai ya ce a'a, kai ba dan uwana bane. Yace kenan kai ba kai ne da cewa musulmi dan uwan musulmi ne ba. Wallahi haka yace Bo Paris bai yadda ba. Na rantsi da Allah, tun da nan sun cewa mutanen ga kawai sai addu'a. Wallahi wallahi.
Kai ka ga wannan mai suna jira Hausa.
Mutanen gane mun ka bari sun ka
A lokacin da muke magana a kan su Sule, sai a ce ni da Abdulrazak mu ƴan iska ne, ba mu da tarbiyya, uban kowa zagi muke. A nan ake faɗa mana shi. So nawa aka yi a ce mu kawai mu ƴan iska ne.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.